Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya kama wannan lokaci mai albarka. Na'am. Wannan lokaci mai albarka a wannan gari mai daraja. To an ce yau za a yi bayani akan Isra'i da Mi'raji. Isra'i da Mi'raji na Annabi alaihi salatu wasalam, kamar inda aka sani dama an saba jinsa, sai dai jaddadawa kawai. Da fatan Allah ya samu dace. A wannan wata da i gabata, watan da ake ce masa watan Rajab, a irin wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala dama ya tsaro zai tafiyar da ma'aiki dan ya bashi sallah. Hikimar Isra'i shine baiwa annabi sallah shi da Allah ba tare da an aiko mala'ika Jibrilu ba, ya kawo an shimfiɗa ta cikin Alƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani ba tsarin sallah kamar inda ake yin ta, a ɗaiɗai ne, sai dai ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka haɗa ta. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ta shi da annabi ya bashi da yanda yake buƙata a yi sallar. To Allah subhanahu wata'ala irin wannan watan Rajab, annabi ya yi shekara 48, wato ya yi shekara 8 da aike, shekara 40 yana zaman gwarzantaka. Allah subhanahu wata'ala a Makka a lokacin Aseda Fadima tana shekara 9 a rayuwarta. Allah sai ce da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu su yi shela tun daga sama ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a tsara mala'iku, a ba su tutoci na azurfa, wasu na dinariya, wasu na gol, wasu na lu'ulu'i suka riƙe, wasu a dama, wasu a hagu. Zanen da yake jikin dama la ilaha illallah, na hagu Muhammadu Rasulullahi.
Kuna dai ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zo muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa.
Allah ya ce a bar hanya daidai wacce manzon Allah zai shige kawai. Saboda haka mala'iku suka tsare hanyar gabaki ɗaya, sai illa inda annabi zai rinka shigewa. To sai Allah ya turo Jibril duniya. Allah ya saka duniya bacci, duk wanda yake duniya a zamanin Allah ya jefe shi da bacci. Wato in na ce kowa, kamar duwatsu, bishiyoyi, mutane, aljanu, mala'iku na duniya, kowa ya bacci baki ɗaya. Duniya ta yi shiru, ta yi tsit. Jibril idra da wata dabba ana ce mata Buraka, ya je da ita Ka'aba, ikewaya da ita sau ɗaya, sai ya ƙyale ta, sai ta ci gaba da ɗawafi, sai ya dawo gidan Annabi alaihi salatu wasalam. Sauran gidan Annabi na farkon ba shi da rufi baki ɗaya. A sauran akwai wasu sahabbai a kwance, akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman ibn Aufin, sannan akwai Zaidu ibn Harithata, suna bacci a sauran. Jibril izo ya ƙetare wa'annan guda uku na sauran, ya shiga tsakar gidan Annabi. Sai an go ɗakin da Annabi yake ciki akwai mutane da yawa. Jibril ileƙa ɗakin, sai ga akwai Fakita wacce ake ce mata Ummi Hani'a. A cikin ɗakin akwai Aqilu ɗan Abu Talib, akwai Ja'far ɗan Abu Talib, akwai Aliyu ɗan Abu Talib, sannan akwai Asayida Fadima ‘yar manzan Allah, akwai Asayida Khadija matar manzan Allah. Sannan ga manzan Allah a kwance. Sai ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai dawo ƙofar gida sauraron a zuwa amsa masa sallama. Jibrilu ya ji shiru, sai idawo ya leƙo kansa ɗakin da annabi ke ciki. Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Shiru, ya kuma dawowa, iji shiru, sai dawo. Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai ga motsa kafa, sai fahimci to an farka, sai da ƙofar gida ya tsaya. Ashe wacce ta fara tashi a cikin wa'annan na kwancen ita ce a sai da Fadima yar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ta tashi da ta share bacci, ta share bacci.
Fadima fakarajat li tara man bilbab, sai ta fito dan ta ga wane ne a bakin ƙofa ike sallama. Tana leƙowa fara'at shaksan, sai ta ga wani irin jiki, shi ba na aljani ba, shi ba na mutum ba. Sai ta tako ta tako ta fito ta tsallake wa'annan mutane na sauro guda uku. Tana zuwa sai ta ɗaya kai don ta ga wane ne, sai isa ki fuka-fukansa guda biyu, ɗaya sai gabas, ɗaya sai yamma. Sai ta ga duniya ta baki. Da ta kalli can saman fuskarsa sai ta ga idanuwa guda biyu, ɗaya kamar rana ta hudo, ɗaya kuma kamar ta za ta faɗi. A tsakiyar goshinsa sai ta ga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alaihi salatu wassalam. A sai da faɗi ma ƙalat ma turidu, kai me kake nufi, gunwa ka zo? Ƙala uridu Muhammadan, ya ce a na zo gun Annabi Muhammad. A sai da faɗi ma faraja'at wa dakalat ala rasulillahi, sai ta juya ta shiga gun mahaifinta Annabi alaihi salatu wassalam. Tana shiga ta girgiza kafarsa, ibu ɗaido, ya baba, ya abati, bilbab shaksan kada alali wa afada'ani, a bakin ƙofa na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taba ganin irinsa ba, amma ya ce ya zo gunka ya baba. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗau mayafi yafa, yana fitowa sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, sai ce assalatu wassalamu alaika ya aminullah, amin, assalatu wassalamu alaika ya habibullah. Suka rungumi juna suka wara, ga Annabi Muhammadu ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Sai ce ya Jibrilu, me izo da kai tsakiyar wannan dare? An ce kamar ƙarfe 3 dare ne, wa'adina ne na in koma ga Allah ya cika, ko a'a wahayi ka kawo, ko kuma wani al'amari ne ya faru? Ce ba ɗaya ma'aikin Allah, ba wahayi ba ne, ba wa'adinka ne izo ba, wani al'amari ne ya faru ba. A wannan dare ne tunaji rabbaka alladhi la takuduhu sunnatun wala nawm. A wannan dare ne Allah ya ce yana kiranka, za ku gana da Ubangijinka wanda baya bacci ɗin nan, gengedi bai taɓa riƙe shi ba. Manzo Allah ya ce farahatu farhan shadidan, na ji daɗi ne, murna murna mai tsanani. Sai na koma ɗaki, na ɗauki kayana na sa, na ɗauki takalmina na kaba, ya yi irin ƙababa ɗin nan, manzo Allah danna shi a ruwa ya laushi ya sa a kafarsa. A wata ruwaya takalmin hufi ya kandare, Annabi danna shi a ruwa ya laushi isa, sannan ya kawo rawani kore ya ɗaura, sannan ya fito Jibrilu gani. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya riƙe annabi, sai ga su a Baitul Harami Ka'aba, sai ga buraka ita ce dabba. To kamar inda aka sani, Isra'i da Mi'raji yana da yawa gaba ɗaya, amma za a daddatse shi a ɗauki iya abin da ya samu. Wannan buraka Annabi alaihi salatu wasalam iga dabba haka a tsaye, ta tashi sama ta dawo kamar tattabara haka, dama tashi take yi. Jibril ya riƙo linzaminta, sai ce ma'aikin Allah, kan wannan zaka hau. Jibrilu, wani gu za mu je? Ice daga nan za mu je Baitul Maqdisi, daga nan Baitul Maqdis kuma za mu je inda Allah yake buƙata ka je. Sai ce haka ne. Manzo Allah kan wannan dabba tare da wasu abubuwa da yawa da ya faru, kamar inda nace za a datse. Yana hawa buraka ta tashi sama, Jibrilu yana gefanta, yana daman Annabi alaihi salatu wasalam. Sai da ta ta landing a sama sosai, ta daidaita, tana gama daidaita a sama, to sannan sai ta hango iya inda za ta dira. Daga nan ta hango dan bata, to a nan za ta ajiye kafarta. Shine tafiyar da buraka take. Ba buraka ba tafiya ce irin ta dabbobi irin namu, kamar a ce irin shanu ko raƙo, ba irin haka take ba. A'a, in ta tashi a sama ta tsaya cak, ta gama hango iya nisan idanta, to nan za ta dira. Shi yasa daga Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi tsalle bakwai ta yi ta je. Tafiyar doki ce kwana 40 yana gudu, kwana 40 ya dawo, kwana 80 aka yi a cikin sakan guda bakwai, duk tsalle ɗaya sakan ɗaya gama wannan tafiya. Kuma Allah ibada shaida, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu. Allah ce li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan ita taro wannan Isra'i. To a wannan tsalle da ta guda bakwai sai ga sa a Baitul Maqdisi. Suna zuwa nan Jibrili riƙe ragamar wannan taguwa isauke Annabi, ike ta kusa da wani kututturen dabino, aka ce wani itace, ya kewaya da ita so ɗaya, sai bata a nan tana ta ɗawafinta. Sai manzo Allah ya biyo shi, sai ga Jibril ya fito da ƙwarya guda huɗu ya jera. Yana zuwa ce ya Jibril, ya ka riga ni zuwa na? Ice eh ya ma'aikin Allah, wani abin sha na kawo maka. Annabi kalli na farko iga nono, na biyu giya, na uku ruwa, na huɗu zuma. Sai Annabi ya ɗauki wannan ya ajiye a nan, a taƙaice ya raba su kusurwa huɗu, tsaya tsakiya. Jibril ce to sha wannan kake so a cikin ƙwaryan nan guda huɗu.
Manzo Allah sai ya kallaci kowanne, sai ya ɗauki nonon na tsakiya, sai ya shanye, sai ɗan ƙanƙani ya bari a jikin kwanan. Jibril ya ce ka riƙi sunna, ka riƙi addini, da ka riƙi wannan giya ka sha, da Allah ya halakar da al'umma ka, kowa sai ya sha giya kuma kowa sai Allah ya tsine masa saboda ka riga ka sha. Da ka riƙi ruwan nan ka sha, da Allah ya dilmiyar da al'umma ka an musu dufana, ko da yanda aka yi wa Annabi Musa dufana takwas takwas, kwana takwas kenan, ko kuma na Annabi Nuhu kwana 40, sama tana ruwan zafi, ƙasa tana ruwan sanyi, haka aka yi musu kwana 40, Allah ya halakar da su. Da ka sha ko zuman nan, to da Allah ya soyar da duniya a zukatan al'umma ka fiye da inda za so lahira. Wato da kowa sai ce Allah ka ba mu duniya tunda ita muka gani, lahira ka baka ka kawai, da haka za a tafi. Amma tunda ka riƙe nonon nan ka sha, ka rage ɗan ƙanƙani, da ba ka rage wannan ba ma al'umma ka ba ɗan wuta, kowa ɗan aljanna ne. Manzo Allah ce Jibrilu rayya alayya aqadahun, juyo mun da ƙware in shanye. Yace hayhata hayhata qudiya al-amru bima huwa ka'inu, ya ma'aikin Allah. Sai ya ce to Jibrilu, mutane yan kaɗan kace al'umma ta zaka ga su? Ice eh, na ga siffarsu. Na farko wanda ba sa sallah akan lokaci, da ma saba iyayensu, da masu cutar makotansu, da wanda suke da musulmi, da waɗanda watan Ramadan idan ya tsaya an ce gashi kowa ya gan shi, sai su ce ba za su da wannan azumin ba. Waɗannan su biyar kenan da makamantansu. To a ƙarshe mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai gangara bayan wani dutse, sai ya canja shiga, sai annabi ya ji kas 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 kas, yana waiwayawa sai ga mala'ika Jibrilu yana gangarowa akan wasu gwalagwalai wanda da jikin da ya zo da manzo Allah ba irin wa'annan ba ne. To sai ga ya canja yanayin tafiyarsa da irin kayan da isa na jikinsa har izo kusa da manzo Allah ya tsaya, sai ya riƙe hannun annaba ka sai suka gangara. Suna gangarawa Jibrilu sai ga annabi ya tsaya yana ta kallon wani kwari bayan kwari. Sai ce ya annabin Allah, me kake kallo? Ice wallahi Jibrilu, tunda muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin ƙudura Allah da ikon Allah da mulkinsa da isarsa, amma ban gagu mafi sha'awa da kyau kamar wannan sararin kwarin ba. Ita ce jefa ganinka gaba. Annabi jefa ganinsa sai ga tudu da kwari 40 so 41 wajen. Sai ce ya Jibril, na ga wata shuka fara, wata baka, wata ja, wata koriya, wata shuɗiya, wata bulu, wata algasa, wata rawaya, kala kala kamar darduma misali. Sai ce eh ya ma'aikin Allah, ka ga nan gun na gani iya dan nan, a nan za a tashi alƙiyama, a iya nan a nan za a yi sabi, daga nan wajen dan wuta zai tafi wuta, dan aljanna zai tafi aljanna. Nan gun da ka gani a nan Allah ce to ya ake a tashi alƙiyama, ya kowa zai zo ne? Ce eh ya ma'aikin Allah, Allah yana ballo wuta ta sham te duniya ƙawanya, sai Allah ce kowa wutar ta kashi nan wajen. Saboda haka wutar sai tana matsowa, kowa ina gudu. Sai ce Jibrilu, jirajirai fa da tsofaffi tuku wanda suka mutu suna tafiya da ƙyar, ya za su kawo kansu da jirajirai? Yace eh idan tsohon mumini ne, Allah ikan wakilta mala'iku su buɗe fuka-fukansu kamar buhu, su ɗebi tsofaffin su zuba su, sai su kasu iyana sai su juye su kawai. Haka jirajirai su ma haka ake musu. Tsohon kuma da yake ba ya rayu ba a cikin addini ba, wuta ce ta rinka katantanwa da shi, ta rinka jansa, tana jan har ta kashi zuwa wannan wajen. Sai ce ya ma'aikin Allah, wannan gun da ka gani duk annabawan Allah ne a kwance. Sai ce Jibrilu, dama annabawan Allah nan ake kasi? Ce a'a, duk inda suka yi wafati Allah ikan ba mu umarni mu ciro su daga can mu kasu nan mu aje, domin a nan za a tashi alkiyama. Sai ce gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya matsa, yana matsa sai gagun yana marasa, yana tangal tangal, ina motsawa haka. Sai ce Jibrilu, kaga gun kamar zai kisifi ya fada. Sai ce a'a ya ma'aikin Allah, Allah ne zai nuna ma wata aya a nan. A ƙarshe sai manzo Allah ya ga wannan tudu na farko ya fashe, wani dogon bayahude ya fito, nabi ma ya fashe, bayahude ya fito, bayahude, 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 banasare, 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 banasare. Sannan can sai rinka ganin kabilun Laraba kaɗan sun fito. A taƙaice kowa ya fito daga kabarin, sai i cire ƙasa ta idansa, ya cire ta bakinsa, i karkaɗe gashin kansa, i zuge taɓan da ike jikinsa, sai ya zama daga shi sai ɗan mayafi, wani iya gwiwa, wani iya cinyarsa. Annabawan Allah kenan baki ɗayansu, kowanne da gumin taɓo a jikinsa, wani ya share taɓon ya watsa gu ɗaya, wani kuma ya kankare shi ga barin jikinsa. Annabi alaihi salatu wasalam yana kallon su. Da aka gama, Jibril ce ta ma'aikin Allah, wa'annan fa duk annabawan Allah ne, ka san su a littafinka Alqur'ani, amma a ido haka baka san su ba. To zo mu je in gabatar da kai a wajen su, in gabatar da annabawan agunka. Ya riko hannun annabi suka gangaro, annaba suka yi layi, suka yi sauka maza a yi sallah.
A jere sau ɗaya haka. Annabi alaihi salatu wasallam yana tsaye. Jibril ce to ya annabin Allah, wannan shine baban annabawa, shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan kuma ɗansa ne Annabi Ishaqa. Wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba. Wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusuf. Wannan ɗan Annabi Yusuf ne Annabi Afarasim alaihi salatu wasalam. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Musa, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa. Wannan shine Annabi Nuhu ibn Lamuk, wannan ɗansa ne Annabi Samu. Wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Wannan Annabi Dawud ɗan Harana, wannan ɗansa Annabi Sulaimana. Wannan shine Annabi wani ɗansa wani, Annabi wani ɗansa wani, Annabi a taƙaice. Jibril i gabatar da annabawan Annabi alaihi salatu wasalam da ya gama. Ya ku annabawan Allah, wannan shine annabin da kuke bishara kafin ya zo. A duk littattafan ku wannan Allah isa na saukar muku, kowace warƙa guda ɗaya sai Allah ya bayanin sa. To gashi kun gan shi a littafi, ya gan ku a littafi, yau kuma gashi kun haɗu ga ku gashi. Shine wanda kuke sanar da zuwansa, wanda ya Musa a littafinka a Taura Allah ice, ya Musa ba dan wannan mada bai halice ka ba, in baka sanar da zuwansa ba, baka sanar da fifikon da yi maka ba, Allah zai shafe ka daga cikin annaba idasa wani abu giranka. To shine wannan sunansa a littafinka Barkalul, ana ce man Rambazu, ana ce man Mazu Mazu, ana ce man Ɗaba Ɗaba. Ya annabuwa ne sunansa a littafinka Muhammina, sunansa kaza, sunansa kaza. A taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam aka gabatar da annabawan nan, shi ma aka gabatar da su a wajen wa'annan annabawa. Bayan an gama suka gaggaisa, bayan sun gama gaisawa za a tafi Annabi Ibrahim sai ya riƙe Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya babban ɗana, ɗan da ka bi babanka matsayi da daraja a gun Allah subhanahu wataala, ba zan rabu da kai ba sai na samu albarkarka. Yace ya babana Ibrahim, ai ka samu. Yace a'a, daban nake so. Jibril ce to ai mun sallah. Ka'ida ta Allah, in kai wafati duk tsarkin aikinka Allah ba karɓar ibadarka. Ibada kan ka mutu za ka yi, in ka mutu ka tashi ba sauran ibada. Amma a nan guntun da manzon Allah ne imam, shine limami, Allah kuma zai karɓi wannan sallar ta annabawan bayan sun yi wafati. A takeice aka jera annabawan, mala'iku suka bayan annabawan, jinnin nasibina, aljanu mumine masu imani suka bi bayan ainihin wa'annan mala'iku. Aka gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam, ya ja sallah, ya sallah raka'a biyu, ya karanta Fatiha da qul huwallahu kowace ɗaiɗai. Aka yi sallama. Bayan an yi sallama Annabi zai tafi, Annabi Ibrahim ya zo kuma riƙe shi, ya annabin Allah, ka ce da Allah na gode, na gode, ya riƙe ni Khalilur Rahman, ni abokin Allah ne. Sai ake cewa badaɗin Allah, Allah ya riƙe ni, ya halice ni, ba ni iban wannan daraja, ka ce da Allah na gode. Jin Annabi Ibrahim ya ba da sako, Annabi Musa ya zo, ka ce da Allah na gode, ya riƙe ni abokin zancensa. Ko yanzu na ce Allahu zai ce na'am ya Musa, ya aka yi? To wannan wani girma ne Allah iban, ka ce da Allah na gode, na gode. Haka wannan annabi kowa suka ba da sako. Bayan sun gama, Annabi alaihi salatu wassalam sai ga mala'ika Mika'ilu da wata katuwar gidauniya za ta yi unguwan nan baki ɗaya, za ta yi garin nan a taƙaice, gidauniya kenan. Aka ajiye ta. Allah ce ina Annabi Ibrahim, ka hau. Duk annabawan nan kuwa aka zuba su. Jibril ce na za a kai su? Eh, Allah ne ce a kai su kowace sama, a rarraba su a sama, su tar hanyar da Annabi Muhammad zai taho alaihi salatu wasalam. Duk abin da idan da zai gani mala'ika ne sai fada. Shi sa Allah ce a ɗauki jinsi irin nasa annaba a shirya a hanyar. In yi ga mala'iku, ya ga fada Allah, kuma iga annabawa irinsa, dan zuciyarsa ta rinƙe masa daɗi. Wannan tasa Allah ya sa annabawa ga sa a nan ya gansu, aka ɗebe su aka yi sama ado da su tun daga ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Aka tafi da su kafin manzo Allah ya zo kenan, aka je aka rarraba su. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai ya buɗe fufikinsa, sai ya runguma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya annabin Allah, irfa'ar a saka ɗaya kanka. Annabi yana haka wa irin bil miraj, sai ga matattakala guda bakwai, ita ake cewa mi'raji, da aka ce Isra'i wal mi'raji, tafiya daga Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi, nan ne Isra'i, kuma tafiyar dare. Tafiyar rana ba a ce mata Isra'i, dole sai ta dare, ita ake kira Isra'i. Shi sa Qur'ani in ka ji Allah ce ya bani Isra'ila, duba shara za ga yasa ya ƴaƴan Annabi Yaquba, shine farkon Isra'ila a duniya wanda Allah ya fara kiransa da wannan kalma. Me yasa aka kiransa da wannan kalma? Saboda shi Annabi Yaquba shine wanda yake tafiyar dare a zamaninsa, sai Allah ya ce ma Isra'ila shi kansa. Ƴaƴansa sai ake cewa ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam. To wannan tasa mi'raji sai gashi ya fito, matattakala ce guda bakwai, kowace matattakala ɗaya tafiya shekara 500 ce.
Idan an yi guda bakwai, an yi tafiya shekara 3,500, an je sama ta ɗaya kenan zuwa ta bakwai an gama ta. To Annabi alaihi salatu wasu ya mi'raji, suka tafi da mala'ika Jibrilu, suka je ƙarshen sama ta ɗaya, ba lokaci, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, mu ɗan tsaya a sama ta huɗu. Annabi ya shiga ciki, yana shiga mala'iku suka yi marhaba, aka tare shi da abubuwa kala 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 kala. A taƙaice a nan ya ga Annabi Idrisa, ya ce na hango shi mai tsoron Allah a fuskarsa, sannan na ga idanuwansa alamar ƙasƙantar da kai, yana gani na imiƙe, ya gaida ni, ijiyo min da sallama, isin banca nuna irin gumi kaina, sannan ike cewa da ni duk wani alhairi na Allah da duk wata albarka ya annabin Allah tana gunka, tana kan kuma al'ummarka. Manzo Allah ce na ji daɗi saboda bushara da imin Allah ya so ni kuma ya so al'umma wacce Allah ya aiko ni zuwa gare ta. A ƙarshe Annabi alaihi salatu ice ne gaba kaɗan, ina yin gaba sai ga wani mala'ika mai mummunan gari, mai wuyar gogayya, mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Sai na tafi gunsa neman sallama, sai ya ɓata rai ikau da kai. Na sake juya can neman sallama, ya ɓata rai ikau da kai. Sai na ce ya Jibrilu, wannan wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah? Na zo neman sallama sai na ga ya ƙara ɓata rai. Sai Jibrilu ce ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazat, wannan mai ruguza jin daɗi kenan. Wannan shine mala'ikan da yake rusa gari iraya daji, wannan shine mala'ikan da yake ɗauke jirajirai iba tsofaffi, wannan shine wanda yake mai da mata gwauraye yara su zama marayu, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ƙarshe ce ma wannan shine mala'ika Azra'ilu da Allah ya ƙagi mutuwa wannan ibewa. Duk wani mai rai ko tsuntsu ko ƙwaro in kaga ya mutu bai mutu ba sai da izinin wannan mala'ika Azra'ilu, shi zai ɗauki ransa. Sai ce haka ne. Jibrilu ne ƙaya Azra'ilu, dan me baka mai da shugaba sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa, aljanna fa tana damansa, wuta tana hagunsa. Wanda duk igazgata zai samu rahama, wannan ya ƙi shi kuma zai zama dan wuta ne baki ɗaya. Haka Allah ya rubuta a jikin Lauhul Mahfuz. Jin wannan Azra'il ya miƙe ya mai da sallama ga Annabi, ya faranta Annabi rai. Annabi ya ce Azra'ilu, zan tambaye ka dan Allah. Yace me yasa zaka tambaye ni? Yace ina so in na koma duniya duk abin da na gani na kudurar Allah an tambaye in ba da labari akan sa. Yace tambaye ni. Sai ce dan Allah nuna mun surarka wacce Allah ya kage ka a cikinta kake ɗaukar rai a cikinta. Sai ce a'a ya ma'aikin Allah, ba za ka iya kallanta ba. Yace ni kuma in nema magiya da Allah sai ka nuna. Ya ma'aikin Allah, ganinta ba za ka iya ba. Yace ni kuma ina so ka nuna. Sai ga kira daga jihar Allah, ya Azra'ilu, kar ka saba masoyina Annabi Muhammad, sai in share ka daga cikin mala'iku in kawo wani mala'ikan in dora ma irin aikin da na dora maka. Yayin wannan sai i bayyana a surarsa wacce Allah ya kage shi yake ɗaukar rayuka a cikinta. Annabi ya gaba iba zai shi da Jibril ya rungume shi, sai da inda yake, sai kalli mala'ika Azra'ilu, sai ga duniya a gabansa kamar dirhami, mu ce kamar kwandala a hannun ɗaya mu, ita muka sani ba mu san dirhami ba. Wato yana juya ta kaifa ya sha'u, duk inda iga dama kuma da duk inda ya so. Wato ina juya duniya samanta da ƙasanta a gabansa take, ba abin da ya ɓuya a tare da shi. Abun a ƙarƙashin ƙasa yake ko a cikin kogon dutse ko bishiya ko ƙarƙashin ruwa yake, bare kuma wanda yake kan tudu sarari, to a gaban mala'ika Azra'ilu yake. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya Azra'ilu, tafiya kake can ka ɗauko ran ko a kana nan kake ɗauka? Yace a'a ya annabin Allah, tun da nake ban taɓa zuwa ko ina ba, a nan nake. Ya makin Allah, kalli gabana. Annabi ya kalli gabansa, yace me wannan? Yace wani abu ne nake gani kala kala. Yace duniya ce, duk abin da ke cikinta a gabana yake. Yace to kai kuwa kake ɗaukar rai? Ka san wannan zai mutu yanzu, wannan anjima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan kaza, wannan kaza. Yace gaskiya ne. Ya ma'aikin Allah, kalli dama na. Ina kalla sai ga wata bishiya katuwa. Kalli gabana sai ga allo guda biyu. Kalli saman bishiyar can sama sai ga ƙofa guda biyu. Yace to waccan ƙofar da ka gani, ta nan arzikin bawa yake zo daga Allah kullum. Duk abin da ka samu na arzikinka kowane iri ne, ta wannan ƙofa yake zuwa. Kai in kaikai ka ji kai haka ji daɗi, ta nan Allah yake kama da jin daɗin. In bai ga dama sai ya riƙe jin daɗin sa. Ka sosa ka sosa ko ba za ka ji daɗin ba. Wannan ƙofar ta ƙasa, ta nan kowane bawan Allah aikinsa yake saduwa zuwa ga Allah, mai kyau ko mara kyau. Ice wannan ganye kuma daga ganyen bishiya, kalli kowane ganye. Annabi kalla ce zane ne. Ice ba zane ba ne, suna ne. Duk abin da Allah ya halitta akwai sunan sa ɗaya daga cikin ganyen. Akwai ma wanda nan gaba za a halicce shi ba a halicce shi ba, amma akwai sunansa da ranar da zai mutu, duk Allah ya ba mu baki ɗaya. Yace gaskiya ne. Sai ce to ya ake ka gane zai mutu? Sai ce in na ga wannan ganyen wanne sunan bawan ike kai ya yaushi, na san wannan bawan bai da lafiya.
Idan ya yaushi ya baki, mun san zai mutu. A sama kwana 40 ya mutu, a duniya ina yawansa, ije nan, ije nan, ije nan, amma mu can tuni an sanar ya mutu baki ɗaya. Ice idan kuma kawai ganyen ballowa ya izo idira a bakin ƙofar, to mun san wannan mutuwa zai tafi ji'a, yana tafiya ko ina zaune ko ina kwance shiru, shikenan maganarsa ta kare, an zare ransa. Shi yasa sai mu ga ya to da sauri ganyen ya dira, yana dira, to mun san mai ran yanzu ya faɗi, sai dai a ta juya shi, maganarsa ta kare, an zare ransa baki ɗaya. Sai ce gaskiya ne. Ice to ya kake ɗaukar ran? Sai ce kaga wannan abun na mashi ne guda biyu, ɗaya ina ɗaukar ran muminai da annaba, ɗaya kuma rayuka na munafukai da kafirai. To ya kake ɗaukar ran? Ice wannan mashin mai kamar bayan beguwa, aka ce bayan bushiya, shi ake ɗaukar rayukan muminai da shi. A sa in aka sa sai i zuƙe jini, ya zuƙe ruwa, ya zuƙe majina, sai mutum ya ƙandare. To kawai ja kake ya tafi? Ce a ta ina kake ɗaukar rai? Ce ta kan farcen ƙafa ake jawo, an zo gwiwa sai mu tsaya, mala'ikun ƙafa zo su yi aikin su, ya wane ɗan wane, inda duk zaka taka da ƙafarka Allah ya ce a gaya ma ka gama taka, ba za ka kuma taka da wannan ƙafar taka ba. Sai a rubuta iya inda ka je, Allah ne ya sa ko kai kanka zuciyarka ta ɗebe ka, sai a rubuta ya je kaza, ya je kaza, sai su manna ma a ƙafarka, su manna maka a wannan, har abada ba za ta ƙara taka ƙasa ba ƙafarka. Wa'annan mala'iku sun gama. Azra'ilu kun gama? Eh, sai ya jawo zuwa cibiya, sai mala'ikun farji su zo, ya wane dan wane, abinda za ka saka cikin wannan farjin ka gama sakawa. Allah ne ya umarce ka inda ya halakta ma halal ko inda ya haramta ma haram ne ka je, to yau fa ka gama. Sai su rubuta, sai su manna ma akan farjinka, sun gama aikin su. Sai mu jawo zuwa nan ɗinsa, yana zuwa iya nan mala'ikun ciki sai zo, ya wani dan wani, abin da zaka sa a cikinka mun duba gabar da yamma, kudu da arewa, babu wata loma ƙwaya ɗaya wacce Allah ya tsaro zai baka bai baka, babu ita a duniya. Mun duba mun gani babu makwarwar ruwa guda ɗaya wacce Allah bai ya gama baka. Sai su manna, sai su manna ma a wuya. To daga nan sai shakuwa, sai kishirwa sai ta kama bawan Allah. Har ma manzon Allah alaihi salatu yake cewa in mutum yana da hali in matsa da sadakar ruwa da sadakar abinci. Idan ya zo mutuwa, bala'in da ake haɗuwa da shaidan ne yake zuwa da ƙwarya guda biyu ka'asan cike da ruwa da abinci, kai kuma abin da za a jarabu mace da shi yunwa da kishirwa. Sai zai nuna ma ka ga mutum mai kamala kamar ma ka san shi, ya wani ashe jikin ne, sai ka ce taimakan da ruwa, sai ce to ga ruwa fa mai kyau za ka sha? Eh. Idan da matso ma da karkaɗa shi ka tabbatar da ruwa ne nan ko ba komai a ciki. Sai ce to ka ce Allah ba ɗaya ba ne, ko ka ce annabi Muhammadu ba ma'aikin Allah ba ne. Sai ya daɗa matso ma da shi, manzo Allah ce to a nan fa ake yin ta, a nan ake cika da imani, a nan kuma ake zare mutum ba imani. Wanda yake sadakar ruwa to sai Allah ya taimake shi, sai ce a'a ba zan faɗi ɗaya daga cikin wannan ba, in dai dan ruwa ne ka bar shi, ai Allah ya bani nasa, annabi ya isan min kuma da na Allah, saboda haka ba zan karɓi naka ba. Shikenan sai ya taborin kunyar sai ta yi tafiyarsa. Amma yayin da mutum bai bi Allah akan inda Allah yake buƙata ba, sai ce eh Allah ba ɗaya ba ne biyu ne, yana faɗa sai ce kai shirka duk fitunata da Allah ban taɓa tarayya da Allah ba, kaga dai ni ne shedan baka sani ba, yau ka sani na bijirewa Allah, amma ban taɓa cewa biyu ba ne, har yanzu na yadda ɗaya ne, amma ni mai saban sa ne. Amma kai gashi yau ka ce wai kai Allah ba ɗaya ba ne, to ba ruwana da kai. I zazzage ruwan, i kibar da abincin, i mutsike da kafa inan, kai kuma ka mutu ba imani. To shi yasa manzo Allah ya ce mutum ya rinka kiyayewa, in aka zo mutuwa a nan ake samun matsala. A ƙarshe mala'ika Azra'ili ce sai ya ɗauko wannan mashin, sai ya daɗa jawo ran zuwa kunnen mutum, sai mala'ikan da yake riƙe da kunne ce to wani ɗan wani, abin da za ka ji da kunnen ka ka gama ji, karatun Ƙur'ani ka ji, hadisan manzon Allah ka ji, a hira kai da ƴan uwanka na zumunci, iyayenka ko matanka ko iyalanka ko abokan ko maƙota, ko kai wani abu na alhairi, sai su yi ta rubutawa. Ko shari ka ji, kaɗe kaɗe kawai ka rinka ji na Yahuda da Nasara, manzon Allah ya zo duniya bai taɓa jin kiɗa ba a rayuwarsa har ya koma ga Allah. Kullum duk uba ike yamma amma magana ce na fi ku sanin Allah. Allah ya ce a zo a bauta ma, a zo a shagalta a duniya, kwana nawa za a yi, sai manzo Allah ya dukufa. To kai ma haka ake so kai, inda annabin din ne kai ma haka za ka yi. Kar ka ɗaure wa Yahudu Nasara gindi, kullum abin da ka na kaɗe kaɗe kai kawai shine kunnen ka zai ji. A'a akwai matsala, kana musulmi. Allah ya zaɓe ka, ka yarda da shi, ya yarda da kai, kuma ga abin da annabi ya zo yi, rayuwarsa gaba ɗaya ba ta shafi duniya ba, duk rayuwarsa a gun Allah ya miƙa ta. Kai kuma a ce ka ɗau rayuwarka ka sallama duniya, ka san akwai kuskure a nan. To ƙarshe su rubuta kaji kaɗe kaɗe, kaji wane ne, kaji wane ne, kaji, sai su manna ma kunnan dama da hagu. To daga nan sai a kurumtar da kunnan ka daina ji. Manzo Allah ce shi sa ake so in mutum A ga ya shakuwa ko ya fara suma, ai sauri a zo kusa da shi a rinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ai ta matsa da faɗa, ko ya faɗa akan harshensa ko yaya Allah ya taimake shi. Domin in mala'ikun kunne suka zo suka manna, ko ka faɗa ba zai ji ba, sai dai kawai inda yake ɗin nan dunkum, kai baka san ya zama kurma bebe ba, kana ta faɗa shi kuma ya zira ma ido yana kallon ka nan, ko tuni jinsa baya faɗuwa. Daga nan mala'ika Azra'ilu sai kuma janyo ran, sai ya faɗo zuwa baki. Mala'iku zo, to abin da zaka faɗa daga bakin nan na alhairi ne na shar ne, ka gama, sai a rubuta ma kyas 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 kyas, sai su manna akan harshen ka, sai harshe karye, to ƙarshe ya daina motsi baki ɗaya. Sannan sai i jawo izuwa ido, abin da idan ka yi gani kaza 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 kaza, mai idan ka ije i gani da ina da ina ka je ka kallaci kaza, abin da Allah bai halatta ma, sai a rubuta a manna idan, shikenan idan ya daina. Shi sa mutum sai ka cusa ma hannu a ido bai gani ba, sai dai ije a jikinsa, amma ganin nasa an tafi da shi. To a taƙaice izare ransa ice, in mumini ne mu tura shi iliyun, in kafiri ne ko munafiki a tura shi jiyun, wani kurkuku ne, wata gaba ce a bakin jahimu, aka ce lazza, aka ce sakara, aka ce hawiya, aka ce hudama, aka ce jahimu ce, aka ce jahannama ce. A nan matattarar barzaku take, nan ake tattara rayuka, kuma nan wajen masifa ne, irin su Aba Jahal, irin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, su Shaddad bin Adil, duk a iyalan rayukansu ike da na munafukai. Idan kuma iliyun ne, wani dausayi ne da Allah iware na barzakun gefen aljanna, duk wanda ije nan ya samu rahama, Allah ka sa da mu a ciki. To a ƙarshe mala'ika Azra'ilu suna wannan tattauna tare da Annabi alaihi salatu wasalam, duk ya gama gaya ma komai da abubuwan da suke faruwa iri iri, kala kala, ba abin da bai gaya masa ba. To a ƙarshe suka yi bankwana, sai ga su a sama ta biyar, ita da annaba guda uku, ya musalla raka'a biyu, ya gaba kaɗan, sai ga wani mala'ika irin wannan na bayan, mai mummunan gani, mai wuyar gogayya, mai kaza mai kaza mai kaza. Annabi sai ya tafi gunsa, sai kawai ya juya annabi baya haka, sai annabi kewaya ta fuskarsa, sai masallama, sai ga ya danan barin annabi kewa kuma masallama idanan. Sai Jibrilu, wannan irin na baya ne, duk mala'ikun Allah su ne murmushi, amma wancan na bayan da wannan na ga ƙara fushi suke yi. Sai ce ya ma'aikin Allah, wannan shine Maliku mai tsaron wuta, wutacen Allah gaba ɗaya shine wakilinsu, shine wanda ike kallon wuta ta shiga hankalinta, ta firgita, ta razana, shashinta irin kacin shashi. Su shi kuma kaji wani mala'ika, shi kuma wutar ce take tsoronsa. In kai wuta kake tsoro, to ita kuma ga wanda take tsoro ita kanta wutar. Haka ko a ce wuta tana tsoron wani abu, ai kaga abin ya kai iyaka. To Maliku kenan. Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril ya ce ya Maliku, ya ba za ka juyo da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa? Jin wannan imiƙe mai da sallama, ya runguma annabi, ya faranta manzon Allah rai. Sai ce ya Maliku, da Allah nuna mun wutar jahannama. Sai ce ya ma'aikin Allah, kalli gabana. Sai annabi ya kalli wani mukulli, girmansa zai duniya baki ɗayanta. Sai ga a ƙasan mukullin an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ashe da ka karanta sai mukullin ya buɗe. Mukulli ne, amma mabuɗin shine wannan ƙira'as, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kana faɗa sai buɗe. Annabi sai karanta, yana karanta sai ƙofa ta hankace, sai annabi jefa ganinsa, sai aka juya gun, sai annabi sai ya ga wutar, sai ga wata matattakala doguwa tun daga farkonta ta yi ƙasa. Jibril za a iya shiga? Ce to ya maki Allah, kai za ka iya shiga. Kai fa ice in ka ce in shiga in raka ka, sai in raka ka. Sai ce to raka ni. Wannan ta sa manzo Allah sai ya matattakala ya shiga, mala'ika Mika Jibril ya bi shi. Suna shiga, to manzo Allah ya ga wasu sifofi waɗanda ake wa azaba kala kala, wanda wannan abu da ya gani ne ya ɗauko ike ga al'ummarsa dan su tsaro, musamman mata. Mata da ake cewa ‘yan wuta ne kaza kaza, a'a, idan mace ta bi Allah, ta bi manzan Allah, ta bi mijinta, ‘yan aljanna ce. Kuma Allah ya girma mata, manzan Allah ta yi cikin sabba ya ce mata masu girma ne a gun Allah. Duk girman namiji, duk girmansa, duk girmansa, in bar da mutum ɗaya tak, wacce ta tsuguna ta haife shi mace ce. Annabi Adam shi kaɗai ne mace bata tsuguna ta haife shi ba. Amma duk annabin da ka sani, duk girmansa, duk darajarsa, mace ce take tsuguna ta haife shi. Ka san ko nan mace tana da girma, tana daraja a wajen Allah. Ice kawai matsalarsu rashin biyayyar da Allah ice su yi, shine kawai matsalarsu. Manzo Allah sai ga wata mace, da farko an kama gashin kanta, ana zuba mata man gelo, mu ce darma, ita muka fi sani. Darma in an zuba mata jikinta sai ya zube naman kwalab a ƙasa.
Sai Allah ce koma, sai ya koma. Haka ake te mata. Mutuwa ce dama ba a mutuwa. Mutuwa ɗayan an yi ba a sake yi. In an tashi alƙiyama an sa 'yan wuta da 'yan aljanna, sai a ɗauko mutuwar gata. Sai Allah ce Jibrilu kai ta gun 'yan aljanna. Ilaika ya ku 'yan aljanna, me wannan? Ce mutuwa. Ya aka yi kasanta? Eh, ta ɗauke mu. Sai a kai ta gun 'yan wuta. 'Yan wuta me wannan? Ce mutuwa ce. Ya aka yi kasanta? Ai ta ɗauke mu. Sai Allah ce to a dagun 'yan aljanna a tambaye su a batta ko a kashe ta. A zo gun 'yan aljanna, Allah ce ga mutuwa, a batta ko a kashe? Su ce a kashe ta, ba ta da wani amfani. Sai Allah ce to a kai ta gun 'yan wuta. Ana zuwa gun 'yan wuta, Allah ce a kashe ko a batta? Ce a batta, kar a kashe ta. Sai Allah ce a je gun 'yan aljanna a tamba me hujja na cewar a kashe ta kar a batta. Ana zuwa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya alƙawarin mutuwa ɗaya ake tak, in an yi ba ta bi ba za a sake ba. Sai ce gaskiya ne 'yan aljanna, kun gazgata ni a duniya, annan ma kun gazgata ni. A kai ta gun 'yan wuta. Sai a je gun 'yan wuta, me hujja ku ɗauka ce a batta? Su ce muna buƙatar da wannan azaba ƙwara Allah ya kashe mu ya mai da mu ƙasa kamar inda mai da dabbobi da bishiyoyi mu huta. Sai Allah ce a gaya musu a duniya sun ƙaryata ni, annan ma za su ƙaryata ni. Na ce mutuwa ɗaya ake, sun ce a batta a kuma mutuwa ne, magana guda biyu kenan. Sai Allah ya ce to a kashe ta. Sai a shimfiɗa ta tsakanin wuta da aljanna. Allah ya daka mata tsawa sai ta dagargaje, ita ma Allah ya kashe ta da ƙudurarsa. Ƙudurar Allah ce take kashe mutuwa, ba mutuwar da za ta kashe mutuwa sai ƙudurar Allah kawai. Ma'ana an gama rusa ta, an gama lalata ta kenan. To a ƙarshe mala'ika Jibrilu suna tafiya da Annabi alaihi salatu wasalam, da ya ga wannan mace an kama gashin kanta ya daure, ana zuba mata man gelo kamar darma. Ya Jibrilu, wannan me ta aikata ake mata wannan? Ice wannan ita ce matar da in ta fito unguwa take barin gashin kanta, mala'iku su tsine mata, duwatsu bishiyoyi su tsine mata, Allah da kansa ya tsine mata, sannan kuma tana tafiya tana surutu akan hanya. Ita ce Allah yake mata wannan, sai in ta ji ta tuba ta daina. Inna Allah gafurun rahimun, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma mutukar ta mutu akan haka, to Allah ba zai mata irin waccan azabar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da sabai, ku gaya matanku su ɗau hijabi su sa a jikinsu, mara hijabi ta ɗauki mayafi ta rufe gashin kanta, kar ta bar gashin kanta a fili, domin ubangijinta yana tsine mata albarka. To yanzu kalli halin da ake ciki a yanzu, ka ga mace tana tafiya ta bar gashin mayafin ma a nan wata take saka shi, a nan za a saka shi, nan ya fito baya ya fito, a zo a yi shamfo a jashi, kina ganin ado ne, ba ado ba ne wannan. Abin da Allah baya so a ce kin yi shi, ai ba ado kikai ba, shirme kikai. Kuma an hana magana, sannan sallah ake yi. Manzo Allah ce kai ku gaya matan ku ya ku sabai, inda ake bayyana karatu siya a ɓoye, karatun na siya a ɓoye dan kada wannan mijin in shige iji sautin mata aure tana gida tana kira a karatu a daina. To yau gashi a hanya ake tafiya ake surutu, ka ji mata cacai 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 cacai, sannan bayan wannan wata ma cingan cakan cakan a hanya, mata aure ce kuma. To za a ce ku ba za a azaba ba? Shi yasa da an yi magana sai a ce ai mata ƴan wuta. To abin da yasa da za su biyan da wannan hanya take wacce manzon Allah faɗa, shikenan wannan kenan. Annabi ya gaba sai iga wata mace ita kuma an ɗauki mashi an ɗaure hannunta na dama a jikin bishiya zaƙum, bishiyar ta azaba, tana tafarfasa da azaba, an ɗaura hannunta na dama da na hagu, an buɗe ƙafarta nan, nan ma an buɗe cinyarta ta tsirara, an ɗauki mashi na wuta, mala'iku suna caccaka a farjinta yana fitowa ta adduburarta. Manzo Allah ya kauda kai, Jibril wannan wace mace ice? Wannan ita ce matar da mijinta in ya neme ta da sunna sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima ko sai ya biya ta, ta ware wani abu da zai siyo mata ko kuma wasu kuɗi daban da zai ba ta sannan ta yadda da aikata wannan. Shine masu fiƙi suka ce kama da zina kenan. Duk wanda bayan ya auri mace ta ce sai ka ban kuɗi sannan ka kwanta da ni, bayan sadaki da ka biya ka ɗauka ka bata, to kama da zina kukai. A wannan wani kyautatawa in ka siyo mata wani abu don kyautatawa ba dan sai ta ka baka ta da wannan ba, to babu laifi. Amma ka san in ba wannan kuɗin ba abu ba zai yi ba, to haramun ne. Shi idan mace ta ji wannan cewa ta juya mijinta baya ko dai sun yi saba da ita, dan shi zaman Allah ce ba yaji a cikin musulunci. Yajin da ake yi a ɗaki ake yi. Manzo Allah ce in zaki yaji, ai ya tara mata ya musu lacca na Madina, ya ce in zaki yaji ya miki wani abu na dole sai kin nuna masa, to yana shigowa kakki kiman magana, sannu da zuwa ki masa, bayan kin masa inda abinci a ɗauko a zo a durƙushe a ajiya a ga a kama ka ai masa magana, shimfiɗarsa kuma a gyara ta kar a ƙi, ruwan alwala a zuba a ka a durƙusa a bashi.
In an zo kwanciya ne, in yi kalli gabas sai ki kalli yamma, in ya juya can ki juya can, in ce me haka ki yi haƙuri, to annabi ce sauka da sauri, ki sauka ki bi shi. To mu ne yanzu ba haka ake ba. In ma kana can din ba za ta je ba, can za ta koma, ta daki buta da kafa, ta doki murfin kwano, wai kai take wa kai wanda mace wa za ta wannan? Eh, wai wannan rigimar da kai take yi. A'a, tunda addinin ki ya ana ki ya ce ga tsarin da yake buƙata, to ki zo ki bi wannan addinin sai ki samu sakamako a gun Allah. Amma yanda Allah ya ce kaza yake so, ke kika ce kaza, to fa wannan abun ke zai dama. Ba a nan za ki ga abun ba, duk fushi ki gama yin sai kin je gaban Allah. To kaga idan mace ta ji tana irin wannan tsarin, in ta sauka to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma in ta tafi akan wannan, ta watsar da maganar da manzon Allah ya gaya mata, ta watsar da maganar Allahu, to fa ta sani waccan azaba ita za ta je ta tarar sai in ta tuba ga Allah. Manzon Allah ya gaba sai ya ga wata mace, ita kuma an kama nonanta na dama an hudo da mashi, an huda nonanta na hagu, ana kewayawa da ita a wani turke kamar inda jaki ike kewaye turkensa haka ake mata. Mala'iku sun ɗau guduma ta baƙin ƙarfe suna dukan kanta, ya lotse idawo, ilotse idawo. Manzo Allah sai wannan fa ice wannan ita ce matar da take fita unguwa ba da izinin mijinta ba, ko in ta fita za ta je gida ɗaya sai ta je sama da gida biyar ba tare da ya sani ba, ta je can, ta je nan, ta je nan, ta je bayan gida ɗaya tambaye shi. Shi yasa manzo Allah ce in mata za su fita ta gaya mijinta gaskiya, zan je gida kaza da gida kaza, in ya bata shikenan, in ya ce a nan kawai na baki to kiyaye doka Allah ce, dokar ba taki bace ba tasa bace, a Allah ne isa dokar, tunda Allah ne isa sai fa kin bi dole. To shi sa annabi alaihi salatu ya ce to idan mace za ta fita unguwa ta gaya miji gaskiya, shi kuma i daure i bata inda ta gaya mar, in dai ba ya ji ta shigo da shashanci ba ko abu mai kama da shashanci. To ita ce ake mata irin wannan azabar. Kuma sannan ita ce matar da tun daga ɗakinta za ta fito tsakar gida ta tsallake soro ta zo ƙofar gida ta leƙo ta rinka ganin mazajen da suke shigewa na ba nata ba. Ita ma tana daga cikin wanda za a yi mata wannan irin wannan azaba har izuwa Allah subhanahu wata'ala sai ya ba ta dama ta shekara 10 a cikin wutar jahannama. Kaga shekara ba fita kenan, shekaru ne zururu, shekara ɗaya daidai take da shekara 1000 ta nan duniya. To ko minti 15 aka ce kai a cikin wuta yaya, to bare wancan azabar. Saboda haka ina da kyau idan matan mumine sun ji sako ne na annabi alaihi salatu wasalam su kiyaye. Zamanin annabi ya an yi ya ce da sabai kai ku gaya matan ku kai ai kaza kai ai kaza. Wani sahabi zai sa matarsa ya gaya mata kar a fita ba izini, annabi ya hana ma a sallah daga murya. Bayan gidan da take ciki babanta ne a ciki, ya kama rashin lafiya, a guje mata suka to ki zo baba lafiya, ta ce wallahi babana baya nan, kuma ya ce annabi ya ce kada mu fita ba izinin su. To yanzu ke mijin naki ne babanki? Ta ce a ba mijina ba, annabi Muhammadu ne babana, domin umarin nasa ne. Kaga abin da ya faɗa kenan. Ƙarshe yana su ma aka turo yara, ki zo ku yi sallama, su ma yake tace ba zan cire ma cutar ba, ba zan iya bashi lafiya ba, in na tashi ne Allah ya bashi lafiya, annabi ya ce kar a fita. Aka koma ya mutu, aka tuwo a guje ya mutu, sai ki to tace wallahi ba zan iya fita ba, Allah ka ji kansa, Allah gafarta masa. Manzo Allah yana filin yaƙi sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, Allah ya ce a gaya ma ka gaya sahabi wane ya gaya matarsa mijinta bai da lafiya saboda riko da magana ka ya ma'aikin Allah, ta ki fita ya mutu, ta ki fita saboda riko da kai, kowa ya zo mata da magana ta ce a magana ka ita take bi, baban nan nata dan wuta ne, amma Allah ya ce a gaya ma ka gaya mijin ya gaya mata. A yanzu Allah ya canja wutar imai da shi aljanna. Me ijanyo wannan abin da ta kuma sannan Allah ya gafarta mata, shi mijin da ikai umarnin Allah ya gafarta masa. Dan Allah mu in matanmu ne yanzu aka zo aka ce babanta yana su ma ya za a yi? Subhanallahi. To ka gani, shi sa sai a ci cewa matanmu kaza, mu ba sa riko ne da abin. Wallahi ba batun ma sai ka bata ma a gaban ka ma za ta sa kaya tana fushi, in ko ka ce ina za ki ne, baka ji an faɗa ba, babana ne bai da sai faɗa. Kuma a ƙarshe idan baka nan aka zo aka ce babanta ya mutu, wallahi zananta a hannu sai ta je gidan mutuwar ta tsalle ta faɗi, ka ji wata ƙarya. Allah ya ce kullu nafsin, Za'iqatul mauti, dan tasa ta zo kawai sai ki tafi kina kuka, kina burari, kina taka dokar Allah, kina ƙara masa azaba, baki kina ba. Ai azaba ake ƙara wa mace da irin wannan. Ta je gidan ai tabori, ana faɗuwa, ana ta tsalle tsalle. Dan Allah ka ji lokacin jahiliya ne fa aka yi wannan. Yanzu ga ma ya daka mu. Ka je gidan mutuwa babba kai kallon yanda ake tsalle, ake ai ta ihu, ana kururuwa, ana gaya Allah baƙaƙen magana marasa kyau. Manzo Allah ce duk wanda izo imari kansa ko iya ga jikinsa, a jihunsa ko zananta, ko ta birgita gashin kanta, ko ta tsalle ta faɗi ta birgima, kamar tana cewa da Allah ne, Allah sai na yaƙe ka, sai na yaƙe ka. Manzo Allah ce ya za ta yaƙi Allah ba ta ganin sa? Haka ne fa matsayinki. Kuma duk kalmar da yake faɗa, na shiga uku, na lalace, Allah ce da mala'iku rubuta ta shiga uku, sai a rubuta masa. Sai ran alkiyama za ki gane kin shiga uku din. Shi sa yana da kyau wallahi matan mu mu rinka jan hankalinsu, muna ba su nasiha cewa ga fa yanda Allah yake so, ga yanda annabi yake so. Idan an ba an tsira, amma in an gibi ba to za a da wannan matsalar. To a taƙaice maganganun suna da yawa, mu da kan maza. Annabi ya gaba sai ga wasu maza an kama farjin wani, an sa mashi an burkuma ta kafar farjinsa, ya fito ta adduburarsa, mala'iku sun ɗaure wuyansa, idansa ya dawo nan ya talo talo, suna dukan tsakiyar kansa, yana narkewa ina da'awa. Manzo Allah kawai da kai Jibril wannan fa ice wannan shine dan luwaɗi mai neman namiji nemi namiji. Sa duk wanda zai ce ma wannan harkar tana da kyau, ƙarya ike maka. Abinda Allah baya so. Mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ka duba yadda Allah ya wa'annan mutanen. Har ta matarsa tana da ɗa annabi, amma har mata aka hallaka, ba ruwan Allah. Ya ce kar ai an yi, to shikenan magana ta ƙare. Itara su Annabi Lut ice ku ba Allah, ku bi ni ne annabi ne, ni amintacce ne a cikin ku, ga mata na mumine da na ku zo ku aura. Suka ce ya Ludu, wallahi ba ma sha'awar ya mace, ɗa namiji zaka roki Allah ya halatta mana mu rinka aura. Ƙarshe Allah ce to ƙyale da su. Ituro Jibrilu da Mika'ilu wanda suka je gidan Saratu gun Annabi Ibrahim, aka bashi bishara zai haifi ɗa Annabi Ishaq, aka Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Ƙarshe suka zo suka ce Allah ce da asuba kai nan zaka je Uraya, kakka waiwayo, duk mai imani ibu bayanka. Annabi Lutu ce ya ku masu imani zami nan. Allah ce a bar garin, wanda duk izauna a garin nan fa ko baya aikin fa a gun Allah yana yi, amma in yi bi ne ya sha, mai ƴaƴa ya fito da su, mai mata ya fito da su, mai dabobi koro, haka akai. Allah ya ce a kankaro ma ƙasar garin, sai an yi mil 12 a ƙasa, sannan a kewaya ta kamar ka ɗau murfin kwano ka gara shi, ka gara shi. Allah ya ce kowa sai hankalinsa ya fita daga cikin kansa. Sannan a ɗaga ƙasar mil 12, Jibrilu ku zazzage ta ku kauce, ni Allahu zan ruwan dutse na wuta a kansu. Haka fa Allah ya musu. Kuma ka zo ka ce kai za ka samu kuɗi, makareci, ƙarya ne kawai, duk ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya ma wannan wallahi ƙarya yake maka. Allah ya ce baya so, kai ka zo ka ce za ka yi. Wa yake azurta ne? To kawai ka yadda shi yake azurtawa. Duk wata hanya ta barna an za a ɗora ka ce ƙarya ne. Wayannan mutanen, mata Annabi ya Ludu ina za mu ƙarasa? Ya ce Uraiha. Sai ta dawo a guje ta gaya musu. Kun san inda za Uraiha? Jibrilu ya jibu Allah ce Jibrilu ya ka saurari wacce take ita ma ƴar uwarsu ce. Sai ya ɗaga da ita aka zazzage aka hallakar da ita, ba ruwan Allah, ga ɗanta kuma annabi. Kaga kenan shi Allah in kana so ku zauna da shi lafiya, in yi ce yi daidai gwargwado kai, in yi ce ka bari daidai iyawarka ka bari. Ba za ka iya yin abin da Allah ya ce duka ba, ba za kuma ka iya bari duka ba, amma ka yi masa ba'a. Dama haka manzo Allah ya ce, shi ma Allah kai shi. To kaga mai wannan aikin idan bai tuba ba, kuma hadisi ga yanan ma cikin littafin nan Kitabul Kaba'ir, annabi ike cewa wanda ya riƙe hannun yaro dan ya ji daɗi daidai ike da wannan irin gumu ta jahannama dan ya ji ɗuminta. Yanzu algafa ta malam, ko gidan biredi ne ya ɗau wuta aka cire wuta aka ce shiga a turo ƙyauren kakka faɗa cikinta, ya za ka ji algafa ta malam? Kai ka san azaba ba ƙarama ba ce. To bare wutar jahannama da duk wutacen nan ba bala'i wuta kamata. Kuma annabi ya ce idan mai wannan harkar ya mutu a tafi kabarinsa, in ana musu aje a tona, wallahi ɗayan biyu za a gani, ko dai a samun fuskarsa ta koma yamma, maimakon kukun sa ta kalli gabas, to yamma za ta kalla, ko kuma kana zuwa ka tona ka tarar baya nan. Sabai suka ce to ya Rasulullah ina za a kai? Ice mutanen Annabi Lutu can dama nasu ne, gyauro ne ifado mana nan, sai a ɗauka a kai musu can i shiga cikin wannan azabar tasu. Saboda haka duk wanda yake wannan ma'amalas idan ya ji i daina, Ituba tun kafin Allah ya kama shi. Allah ka samu dace. To na ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ya gaba sai iga wasu an ɗaura hannunsu, an ɗora su akan runo, irin abin nan da 'yan balangu suke gasa balangu, in an juya shi nan ya fas fas, a juya shi nan ice fas fas, a girgasa shi yana ihu. Annabi ce wannan fa, ice wannan shine mai cin riba, riba wannan shine mai cin riba. An san riba dai, riba kala biyu ce, akwai ta bashi na kuɗi, akwai ta kaya. Da Allah ba ni kwano 20 mana, gona ta bata gama ba, amma an gama zan baka kwano 25. Wannan biyar ɗin ita za ta sa Allah ya ma wancan azabas. Ba ni da Allah naira 10,000, amma zan baka 12. Da Allah ba ni rance, wallahi babu sai kayan nan. Na nawa ne? Na 10,000 ne in kana so, to na siya, to sai ban 8,000, sai ya baka 8,000, riba ka ci. Ba a yi wa Allah wayo, ta ko ina ya kama hanyar. To kaga mai irin wannan, to ta nan fa Allah yake kama mutum ya ma azaba. Kuma annabi alaihi salatu wasalam wata rana ina masalla, ina Madina, ina Maka, a jikin Ka'aba a zaune, sai sahabbai suka ga ya miƙe zaune, ya tashi tsaya dama Ka'aba, sai hawaye. Ya Rasulullahi, kana zaune ka shingida ka firgita zaune, daga zaune ka miƙe tsaye ka yi hawaye. Yace eh, Allah ne ya nuna min zunubin mai cin riba. Ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, me zunubin mai cin riba? Ice wallahi zunubinsa daidai ike da wannan izo a watan Ramadan 15 ga watan da rana, ya ɓalla ƙyauren Ka'aba, ya ɗauko uwarsa ya shigo da ita, ya yi zina da ita, ya goga manin jikin Ka'aba, ya ce Allah in na zo ran alƙiyama kai mu abin da za ka yi mu. Amma zirba ta zama abinci, ba za a iya barinta ba, saboda ta zama daɗi a zuciya, kuma ko ta wace hanya wallahi al'azimu ba ta da kyau gaba ɗaya. Na cewa Allah ya kiyaye, to ai kiyayewa sako ya isan ma, me za ka yi aiki? Shi ne kiyayewa ai. Amma dan kana Allah ya kiyaye, ka yi ɗaukan mataki, baka nemi Allah ya kiyaye ba. Allah ya sa mu dace. Mun fita daga sama ta biyar, mun je ta shida, ta bakwai an haure. Abin da ke saman bakwai, saman samanta ba sunansa sama ba. Allah ya tsaya da mu saba a samawatin dibaqa, iyanan Allah ya tsaya a sammai. Sammai ne rufi wata kan wata guda bakwai Allah ya ce. To daga nan sai Allah ya tsaya. Abin da ke saman saman bakwai mai sunansa hijabi. Ka daina ganin sama irin wacce ka gani tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ɗin. Sai kuma hijabai kala kala. Annabi ce muna haurawa sai na ga wani ƙaton gida zai duniya bakwai, aka ce 70. Ice Jibril nan muka zo, ce a'a, ainihin Baitul Ma'amuri ne. Sai manzo Allah ya ce to ba in je in ga yanda yake, dama na gan shi a rubuce. Manzo Allah ina zuwa itar da mala'iku war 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 suna ta dawafi. In shiga tsakiya aka kewaya da shi so ɗaya sai ya tsaya. Ya tsaye da mala'ika ɗaya, kai kun daɗe kuna kewaye wannan? Ice eh, tun kafin Allah ya ƙago Adam da shekara 2000, a wata ruwaya 200,000, saɓanin rawi kenan. Muke ta ziyartarsa. Ice ku da yawa kuke, ice kullum mala'ika miliyan 1 ne dubu so dubu, a wata ruwaya dubu so 70,000. Idan suka tafi ba za su dawo ba har abada, wasu ne, amma saboda yawan mala'ikun Allah ko rabin rabi gashi nan mala'iku ba a fara ba. Kuma ka duba fa tun ba duniya ake yi, har ta zo ta faru, har zamanin annabi, har ya fice, har yanzu, har tashi alƙiyama ana yi. Shi yasa manzo Allah da ya dace da sabai, ku kiyaye Allah, wallahi bauta masa da kuke ba ta ƙara shi da komai, sabansa da kuke baya rage shi da komai. In yi baka taskarta tana nan daram inda take, ba ta motsi, ba ta rabuwa. Ke na je na gama siyo Allah ibada dare da rana, safiya da yamma. Sannan annabi sun kuyi da kansa ƙasa. To annabi ya dawo gun mala'ika Jibril, sai ga su a da ake ce min mustawan, gun da i daidai tsakanin sama da ƙasa. Suna zuwa wannan mustawan za a shige, manzo Allah Jibril nan mene ya ce ai nan shine mustawan. Yace to Jibril me a ciki? Na ga gun a rufe ike dankam kawai. Yace wallahi ban taba zuwa gun ba, ban san abin da ike gun ba, baka gani ma duk mala'ikun Allah ba sa zuwa gun. Sai ce ba zan iya leƙa ba. Ce eh to kai zaka iya, zaka raka ni? Ce ya ma'aikin Allah zan iya raka ka, amma ka banna a nan, kai dai ka je gun, saboda doka ce keta wajen. Duk mala'ikan da ije gun ya bata, an daina ganin har abada kuwa. Manzo Allah je yana leƙa sai silmi ya ciki, ike waya ike waya ya fito. Jibril ice ya kaga gun? Ice yanda ike haka ike, ba sifa, ba zai siffatu ba wajen.
Shi ake ce mustawan Allah ne ya rufe wata ƙudurarsa a gun. Dama abu biyu ba a san su ba, mustawan da Ummul kitabar take hannun Allah. Ishafa abin da iso, i tabbatar da abin da iso. A ciki ne za ga mutum gashi dan wuta ne a gun Allah, dan aljanna ne, tana cikin Ummul kitab. Ka ga mutum wannan dan aljanna ne a gun Allah, dan wuta ne, ina cikin Ummul kitab. Wane kwana kaza zai mutu, Allah sai ya ƙara masa, ina cikin Ummul kitab. Shi kaɗai ne isanta shi Allah. Jibril ya riƙe annabi sai ga sa Asidratul Muntaha, wannan itaciyar da ake magana a kanta ta azurfa ce, ganyenta na dinariya, ‘'ya'yanta kula-kula kamar tulun Bani Hijir, mutanen Annabi Saleh alayhi salatu wasalam. Suna zuwa nan, Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, matso nan. Manzo Allah ya matso, sai ya taka wani bu ice leƙa ka ga annabi ije maganin sa, ice wallahi girman tsakiyar Sidratul Muntaha da na gani, da za a ɗau duniya 70 a jefa sai ta ɓata a ciki, kamar inda za a nome duniya a ɗauki alkama ajiye a tsakiyar duniya. Ka ce da wani kai ya duniya ta ninka alkaman nan, ya zai ce ma? Zai ce kai ai ba misali. To haka ma duniya 70 an jefa ta Sidratul Muntaha ɓata za ta yi. To Jibril ce ya ma'aikin Allah, nan ne ɗaki na, in ka ga bana nan Allahu ne ya aike ni inda yake so ya aike ni. Jibril sai saki kai, sai canja tafiya cakas cakas, idaman annabi hagun annabi, ga annaba tsakiya. Suna tafiya suna tafiya, sai annabi ji ɗaf Jibril ya tsaya, ya zo wata magariya da ake buƙatar tsayawa sa nan. Annabi sai daina jin wannan cakas cakas, iwaiwayo, ya habibi, ya halili, ya masoyi, ya badaɗi, ya kabar na a nan ka tsaya nan. Ice wallahi ya ma'aikin Allah, ma minna illa walahu maqamun ma'lumun, wallahi babu daga wani mala'ika a cikinmu sai akwai bigirayensa abin sani. Lau tajawaza maqamahu la tarqa bin nuri, da zai ƙetare wannan bigiran nasa sai ya ƙone da hasken mala'ikun da suke nan a lallabe. Duk nan mala'iku ne na wuta, wuta haske ce a hannunsu. Me manzo Allah ce, ya Jibrilu, a alfarma ta agun Allah na ƙara ma zo nan inda nake. Mala'iku ga su nan da tutoci dama a hannunsu. Jibrilu da shi suke ƙona mala'ika. Jibrilu ita ko sai suka daga tutar. To dama shi Jibrilu ya santa kuma ya san manzon Allah. Sai iga to tunda annabi ya ce alfarmarsa ya ƙara so, to fa sai ya je. Su ko mala'iku za su yi aikin su. Sai suka sa hasken nan ɗau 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 ina hasko Jibrilu. Ya to suna Jibrilu yana cewa Annabi Muhammadu gashi nan a gaban. Ya ce in ƙara so ike to tsakiyar su izo gaban manzo Allah ya tsaya gashi ga annabi. Yace to nan gun haka yake, wallahi ma'aikin Allah ban taɓa zuwa nan mutum da nake. Yace yau gashi ka zo, to mu tafi. Suka ci gaba cakas cakas, sai ji Jibril tab ya ɗauki. Iwa ya habibi, ya ice ya ma'aikin Allah, wallahi ba a zuwa nan inda na zo nan ɗin nan ban taɓa zuwa ba. Annabi sai haka Jibril ya ce ya masoyan Allah, kafaran ka ya ɓaci, kakka bakin ciki. Ubangijin da ya aikin duniya na kawo ka nan, shi zai aiko a kai ka inda yake buƙata a kai ka. Manzo Allah ce sai na ji daɗi ne farin ciki, sai na ji ƙara a jihar bana, ina waiwaya sai ga mala'iku guda huɗu shimfiɗa guda ɗaya. Suna zuwa suka ajiye suka ce in hau kai, na hau kai na daidai, suka yi sama da ni suka yi gaba da ni. A nan muka wa mala'ika Jibril iliminsa ya tsaya iya nan shi Jibrilu. Yace aka yi gaba da ni sai ga ma a hijabi na haske, duk abin da ke gun haske ne, sama da ƙasa, gefe na tsakiya haske ne, shi muke keta kawai muke tafiya, ba komai a gun sai haske. Naga ikon Allah, na ga mulkin Allah, na ga isar Allah. Da muka je ƙarshen sa suka ajiye ni, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma hijabin duhu, duk abin da ke gun duhu ne, sama da ƙasa da tsakiya. Muka fita daga cikin nan muka je ƙarshe suka ajiye ni, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni, sai ga ma hijabi na hayaƙi, duk abin da ke gun hayaƙi ne. In aka shiga da ni sai da muka je ƙarshen sa wasu mala'iku suka zo suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma a wani hijabi na kogi na ruwa. Suna zuwa sai suka ajiye ni a kusa da ruwa. Sai na ga wani mala'ika mai girman halitta, wallahi da Allah ya ce da mala'ikan nan kai haɗe duniya, da zai tattara ta ijefa ta a baki ikora ta da ruwa ba gargada, kamar inda ɗayan ku zai ɗau alkama isa a baki ikora ba ta tsaya masa ba. Ka ji wani mala'ika mai girman halitta. Manzo Allah ce da na zo nan na ga farin ruwa, na ga koren ruwa, na ga baki da ja da daskararre, wani na tafarfasa, sai na faɗi ne sujada. Na ce ya giyasal mustagisina, ya ilahil alamina, wa ya rabbul arshil azimi, ina so ka hore mun wannan mala'ika mai girman halitta in magana da shi. Sai mala'ikan Allah ya kiransa daga jiharsa, Ga masoyina nan zai magana da kai. Sai ijiyo, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ilayya aqbil. Manzo Allah sai ya fuskance shi, ya je suka gaisa, suka yi musabaha hannu da hannu. Sai ce a cikin mala'iku ya sunanka? Ice ni ne mala'ika Mika'ilu. Ice sa'altuka billahi lillahi ilallahi, dan Allah dan girman Allah zan tambaye ka. Ice me yasa zaka tambaye? Ice ina so in na koma duniya duk abin da na gani kan kudurar Allah sai na ba da labari akan sa. Ice tambaye ni. Ice me yasa Allah ya kiranka da wannan sunan Mika'ilu? Me yasa Allah ya ce da Jibrilu Jibrilu, ice da Israfilu Israfilu, ice da Azra'ilu Azra'ilu, ice da Maliku Maliku, Durwanu Durwanu, Raqibu Atidu, Munkanu wa Nakirun, ku goma. Na ga ba wani mala'iku mai girman darajar ku a gun Allah, shi yasa na tambaye ku meye matsayin ku a gun Allah. To mu ɗauki nasa. Yace Allah ya kira na Mika'ilu, ni ne abin awar ruwansa. Duk ruwan da kaga duniya ta yi, ya ma'aikin Allah, tun ba ɗan adam a duniya ni nake da izinin Allah. Ya kake yin ruwan? Yace to kaga wannan ruwan ne zalla, wannan girgije ne, wannan rariya ce, wannan iska ne, wannan kuma mizani ne, wannan kuma sikeli ne. Adadin ruwan da Allah yake so a yi waje kaza, to sai Allah ya ce da mu ga adadin, sai mu auna shi, sai mu ɗora shi akan sikelin Allah. In ya nuna, sai mu ɗauki wannan ruwan sai mu ɗora akan girgijen, girgijen sai mu ɗora shi akan iska, iska sai mu ɗora ta akan rariya, sannan sai mu tafi inda Allah yake buƙata a ruwan. Sai ce haka ne. Ice to Mika'il me ya janyo rariya ta shigo? Ice ai kowane gudan ruwa ɗaya kamar girman raƙumi ake jefo shi duniya. Sai Allah ya ba mu rariya mu tankaɗe zaga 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 dan izamar hama akan bayansa, ba na azaba ba. In na azaba ne sai a cire wannan rariya sai rinka faɗuwa kamar girman raƙumin nan. To lalle al'umma za ta ɗanɗana kuɗarta. Eh to ba shi sa ai Allah ƙyale me ko? Yawwa, akwai yanda zai a cikin ƴan ƙananan daƙiƙoƙi kowa shiga hankalinsa, amma saboda alfarman manzo Allah sai Allah ya ƙyale mu. A ƙarshe annabi sai ya ce mata to Mika'ilu haka ne. Sai ce to Mika'ilu, a wannan ruwa nakan ji tsawa in ga walƙiya, me yake janyo su? Sai ce eh haka ne annabin Allah, idan muka ɗauki ruwan za mu kai inda Allah yake so a yi. Idan iska za ta suɓuta ta wani waje ba nan Allah yake buƙata a je ba, to mala'ikun da muka wakilta sai su yi mata tsawa, ke ba nan fa zaki ba, nan aka ce ki. Shine wannan ƙarar rugugugu sama take yin ƙara, magana ce ta mala'ika ta rahama ba ta azaba ba. Sai ce wannan walƙiyar da kake gani kuma haƙorinmu ne, ya ma'aikin Allah, in ka kula kafin ka ji tsawar sai ka ga wannan walƙiyar. In za mu magana haƙorinmu in ya fito sai mu jefo magana ta ciki, shine sai ka ga walalai haka, ido ma in ya gani ya ɗauke, haƙorinmu ne mu mala'ikun Allah. Annabi ya ce to a wannan tsawar in ta ƙara wani ƙarfe ikan faɗo, duk abin da ya samu sai doka sai ya lalata shi, wani ma ya kama da wuta. Ice eh ya makin Allah, ai mu mala'iku ba irin yan adam ba ne, wani mala'ikan na bakin ƙarfe ne, wani kuma na baka azurfa ne. Saboda haka in muka zo magana yan bakin mu ya tsallo duniya sai i ture i zama bakin ƙarfe, duk abin da ido ka sai ya lalata shi. Shi da
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.